Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa sun maido da Kano ta zama cibiyar kasuwanci ta yankin Sahel. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya bayyana cewa cikin sauri jihar Kano ta zama babban cibiyar kasuwanci ta yankin Sahel sakamakon sauye-sauye da aiwatar tare da janyo masu zuba jari. Gwamnan, wadda mai bashi shawara kan harkokin jiha Alhaji Usman Bala ya wakilta wajen kaddamar da littafai biyu a Abuja, ya jaddada cewa gwamnatinsa na amfani da tarihin kasuwancin Kano tare da rungumar sabbin hanyoyin kasuwanci ta zamani. Ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakan farfaɗo da tattalin arziki ta hanyar inganta tsaro, ababen more rayuwa da bunkasa wutar lantarki. Hakan kuma ya bayyana cewa an fara aikin sauya tsarin karɓan kuɗaɗe zuwa na zamani da kuma toshe hanyoyin salwantar da kuɗaɗen. A wani hannu kuma ku ji Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin Farfesa Joash Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kansa ta ƙasa. Amupitan, wadda farfesa ne a harkokin shari'a, ya samu tabbaci daga majalisa bayan tantancewa da aka gudanar a ranar Alhamis. Tabbatar da shi ya biyo bayan fiye da sa'o'i 2 na tambayoyi daga 'yan majalisar dattawa, inda suka masa matakai yadda yake shirin dawo da sahihanci na gaskiya da tsarin zaɓe na Najeriya tare da aiwatar da gyare-gyare masu ma'ana cikin hukumar. Farfesa mai shekara 58, shugaba Tinubu ne ya naɗa shi kuma ya samu amincewar majalisar magabata a makon da ya gabata. Amupitan yanzu ya zama shugaba na shida da aka tabbatar a hukumance na INEC, inda ya maye gurbin Mahmud Yakubu, wadda ya kammala wa'adin aikinsa a matsayin shugaban hukumar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.